Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Littafin 'Yar Hutu, babi na 8. Tana faɗowa jikin shi ta hau fiki-fiki da ido. Uban wa ya ce ki kawo ƙato gidan nan? Wallahi iya ya zo nema, ya kawo mata ajiyan kuɗi ne. To shine ya bani in ajiye mata. Bai ma san ta kai ƙarshen maganar ba, hankalin shi ya tafi wurin bakinta, yadda take magana kamar cinno mishi take ya tsotsa. Ita kuma da ta ji shiru sai ta fara ƙoƙarin zama kanta daga jikin shi. Hakan da ya ji ne ya dawo da shi tunanin shi. Jarababba Zahara da bata san da ita yake ba ta yi shiru, ya daka mata tsawa. Ba da ke nake ba, har sai da jikinta ya fara rawa. Ina kiran sunanki amma ba za ki amsa ba. Fitsarar naki ya tashi ne. Ka yi haƙuri, ban san da ni kake ba. Kina da wani suna ne in ba jarababbiya ba? Daga yau in kika ji na kira ki baki amsa ba, sai na ɓaɓɓalla ki. Tafi ki bani wuri. Ta juya kenan ta fara tafiya. Ya ga yadda hips ɗinta na juyawa, ai bai san lokacin da ya haɗiye wani miyau ba. Ke, na'am, zo nan. Ɗazu jaraban ki ne ya motsa? A'a, abin da kika kama min ɗazu shi kike buƙata. Ta yi nodding kanta. Ta buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, wannan abun ya fi ƙarfinki. Wallahi baki isa ki ɗanɗana zaƙin shi ba. Dan ni ba sa'an ki ba ne. Baki cikin layin matan da zan yi rayuwar aure da su. Kun san mai hali ko ya bari wata ran yakan ɗan taɓa. To haka ya faru da Zahara. Ta banka mishi harara, ya ɗauke ta da mari, ya kuma ɗauke ta da wani dan ubanki ni sa'an ki ne. Ta kuka ya hankaɗa ta, ta yi tagal-tagal za ta faɗi, kuma rijiya ne kusa da ita. Ya yi saurin kamo ta ta faɗa jikin shi, dukkan su gaban su ya faɗi lokaci ɗaya. Ya haɗa bakin su wuri guda, ya hau tsotsa, ya zuge mata zip, ya tura hannu cikin riganta yana shafa mata cibiya. Ya tafko boobs ɗinta ya hau murza su, sai numfarfashi take yi. Sai faman murza mata nipples yake. Sai ya ji Hajiya Babba tana magana, tuni ya cire mata rigan ya wurgar. Ya tura boobs ɗaya a baki, ɗayan kuma yana mata wani salo da shi. Da dai ga suna niyyar zubewa ƙasa, ai sai ya sure ta sai ɗaki suka zube kan katifa. Ya hau bata hot romance. Ya zura harshen shi cikin kunnenta yana mata wani kalan salon da ya kusa sa ta ihu saboda daɗi. Tura hannunta cikin gashin kansa ta yi tana shafawa tana nishi. Yana jin haka ya ƙara susucewa, tuni ya raba ta da sauran kayan jikinta. Ya sa bakin shi a nipples ɗinta yana ɗan ciccizawa yana hurawa. Saura kaɗan Zahara ta shiɗe. Ya cika hannu da ɗayan boobs ɗin sai nishi yake yi. Ita kuma tana ƙara turo mashi. Ya gangaro ƙasanta ya buɗe mata ƙafa. Kawai ya kafa baki ya fara tsotsa. Zahara ta saki wani ƙaran daɗi ta hau sambatu. Shi kuma yana sakin ɗinta, hannun shi ɗaya yana kan boobs ɗinta. Sun kusa awa ɗaya a haka kafin Zahara ta ƙanƙame shi tana ihun daɗi tana ƙara tura kan shi ciki. Sai jikinta ya sake, shi ma ya cire bakin shi ya koma gefe riƙe da mara yana mai da numfashi. Hajiya Babba sai miƙa take, ya maida ta ta biyo shi, sai mammatsa ƙafa yake yi. Ya kusa 30 minutes a haka kafin ya ja tsaki. Yarinya ƙarama sai jaraba, da zarar na raɓe ki sai na sha wahala. Ke kuma ki ji daɗi. Ya miƙe da ƙyar ya kama hanyar fita, sai faman haɗa hanya yake sai ka ce wanda ya sha abun maye. A haka ya samu ya fito tsakar gida, hannu a mara a dudduke, ya kai wurin mota ya shiga, ya ɗauki waya ya kira Khalil. Where are you? Friend, what happened? Please. Haidar zai kashe wayan kenan saboda bai da lokacin dogon bayani. Khalil na jin zai kashe yayi saurin cewa, I'm in hospital. Kit ya kashe ya juya sai asibiti. Yana isa ya kira Khalil, yana ɗagawa ya ce, please ka same ni a mota. Da sauri ya sauko saboda ya ji muryar abokin shi ba daidai ba. Yana zuwa ya buɗe ya shiga. Haidar, me ya faru? Kalle na Haidar. Ya ɗago jajayen idanun shi ya zuba mishi, wanda tsabar sha'awa ya sa suka kankance. Friends, me yasa baka ɗaukan shawara? Me yasa baka jin magana ne? Ya kake so na yi da kai ne? Wallahi ina cikin tagagi. Idan ka cika min ciki zan faɗa masa Abba wannan al'amarin. No please, kar ka faɗa masa, insha Allah zan samu mata very soon. Yanzu ba mata gare ka ba, me wannan yar tatsitsiyar yarinyar za ta min? Ita ce za ta fitar da ni daga cikin wannan halin? Ai macen da zan sauke larura ta akan ta ban haɗu da ita ba har yanzu. Wannan yarinyar kafi kowa sanin abin da ya sa na aure ta. Na ji, amma tun da dai halaliyan ka ce, ka kai mata bukatun ka mana. Ka san Allah wannan abun ɓalla ta zan yi a bit.
Balla za ku same ta saboda na fi karfinta, amma ka san matsalan ka ƙara girma yake ko? Da kana shan magani yanzu ko ka sha maganin baya yi, ka koma allura, to shi ma fa ya kusa daina aiki wallahi. Yanzu dai taimako ka zo ka min allura please, ina jin ka. To mu je office na maka. Ya za a yi in je har office ɗinka a haka? Ai ko motar nan ban iya fita in ba su kake ai ta kallon na ana min dariya ba. Me yasa za a maka dariya? Wani abu ne ya same ka? Ya kai mishi bugu ya fita da sauri yana dariya. To jarababbe, bari in ɗauko. Ya haɗo maganin ya zo ya masa, suka ci gaba da hira. Dama Khalil ba wani aiki gare shi ba saboda weekend ne, ya dai shigo ne ganin wata da ya ma aiki jiya. Cikin hirar ne Khalil yake cewa Haidar, me yasa laluran kake yawan tashi ne a kwanakin nan? Hun, wannan fitsararriyar yarinyar nan ce, idan jaraban ta ya tashi in naje ba ta taimako sai ni kuma tawa matsalan sai ya tashi. Yi dariya, ka ce taka jaraban sai ta motsa. Yarinya karama sai jaraba? Hun. Tallana ma audi gori. To ai an haɗu ne da an dace. Ni ka san Allah da za ka yarda da shawara na ka haƙura ka zauna da matarka, wallahi ka daina raina ta sai ka yi gaba ta baka mamaki a bit. Ka bar sabbin shilan nan sun iya love. Na gaya maka ka daina raina Zahara, kar ta koro ka da gudu da wando a hannu. Kai ba kana ɗaukan kanka wani jarumi ba, to kar ka sha mamaki tafi ka jarumta. Ni dai gaskiya zan fi so in ga ka haƙura da abin da Zahara ta yi ma, ko yanzu ai za ku yi lesson. Kai fa da kanka kake ce min ta yi laushi yanzu. Da talaka da mai kuɗi ɗaya ta ɗauke su, yanzu gashi ka ce duk dokokin da ka ɗora mata duk tana bi. Kuma yadda don Allah Khalil ya ishe ni haka please. Na faɗa maka bana son ta, ko dole ne haba? Yanzu mu je ka kai ni gida please, ni direban ka ne. Ka ja kanka ka kai gida mana, so kake asiri na ya tuni kenan. Ai ko na kusa fasawa, ba dai ka ce ba za ka ɗauki shawara ba hun. Ai ina guje maka ranar ƙin dillanci, ranar da zaka zo kana kuka da hawayenka ka tsugunna gaban Zahara kana cewa ta yafe ka kuma ta yi haƙuri ta soka. That's impossible. It is never going to happen. Not in this lifetime. Khalil sai ya ce, Mark this day and time that they shall come. Mu je in kai ka gida. Suna isa gida ya je parking. Yana fitowa ya nufi hanyar falo da sauri. Yana shiga ya samu Momi da Abba a dining table suna lunch. Sai Daddy ya ce, Haidar, ba za ka daina yi mana surprise ba ko? To Abba, na daina insha Allah, tuba nake. Sai ya tsuguna ya gaida iyayen shi, sannan ya yi hugging Mom ta baya. Ya yi mata peck yana cewa, "Mom, I miss you." Sai ta kalli Khalil da ke tsaye a bakin ƙofa. Ta ce, Dakta, tare kuke haɗa baki da abokinka kuna zuwa ba tare da kun sanar ba ko? To next tafiya da ni za a yi, zan je ganin ɗiyata. Khalil ya ce, Momi, ba za a sake ba. Ni da kai na zan sanar da ke next time. To Allah ya albarka, join us on the table. Sai suka yi joining suka fara cin white rice da stew har da kuskus, suna ci suna santi. Har Khalil na cewa, anya Momi ba zan kawo Fadila ba kuwa? Sai ta ce, ai diyata ba daga baya ba in dai wurin girki ne. Suka yi dariya. Haidar na gamawa ya ce, Momi, bari in je part ɗina. Zan yi wanka in huta. Friend, let's go. Sai dokta ya ce, no, zan koma hospital. I still have a patient. Ita nake duba when you called. To shikenan, we talk later. Yana zuwa ya shiga wanka ya ɗaura alwala ya gabatar da sallar asar. Ya shafa mai da kuma mayukan su ma, ya sanya ƙananan kaya three-quarter da yar armless top. Ya dawo falo ya kunna AC ya kwanta yana kallon TV a tashar NTA. Idon shi ne kawai akan TV amma hankalinsa gaba ɗaya yana wurin Zahara. Inda ya ganta ɗazun, shape ɗinta ne yake ta yawo cikin idonsa, especially her boobs da ɗan small cute lips ɗinta. Ya tuno yadda nipples ɗinta yake fitar da wani zaki-zaki idan yana sucking. Hakanan ya lula cikin tunanin moments ɗin da suka yi having ɗazu. Bai ankara ba kawai ya ji kiran sallan magariba. Da sauri ya fara toilet ya yi alwala ya zura jallabiya ya tafi masallaci. Zahara tun da Haidar ya tafi ya bar ta a kwance haka ta wuni tana recalling abin da ya faru. Komai na Haidar ya haɗu ne, maganar shi ma abin sauraro ne. Ballantana tafiyarsa da kuma dressing ɗinsa. Sai ma yanayin da muka kasance ɗazun. Master ne ta wannan fannin. Can ta tuna ba ta yi sallah ba, sai ta tashi ta je Murhu ta ɗebo ruwan zafi, ta buɗe rijiya, ta sirka ruwan, ta shiga bayi domin ta tsarkake kanta ta kuma gabatar da sallah. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.